Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa yayin da fadar shugabancin Najeriya ta jaddada buƙatar a bar mambobin jam'iyyar APC su zaɓi ɗan takarar da suke so, masana na ganin cewa shugaba Tinubu ne umul aba'isin rikicin da ke faruwa a jam'iyyar. Rukunin farko na bakin hauren da Amurka ta kora, ciki har da ɗan Najeriya ɗaya, sun sauka a ƙasar Sierra Leone. Shugaba Trump na Amurka ya bawa Iran wa'adin kwanaki 2 ta amince da sharuɗan da aka gabatar mata ko kuma ta fuskanci mummunan harin soja. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sashen Hausa na Rediyo Faransa yau ke cika shekaru 19 da kafuwa. A wannan wato tsawon shekarun nan sashen ya kasance ɗaya daga cikin kafafen yada labarai da masu sauraro da dama ke bibiya Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kuma kan wannan batu ne Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Tun daga siyasa zuwa al'adu da wasanni, RFI Hausa na ci gaba da isa ga miliyoyin masu sauraro a sassa daban-daban na duniya. Bashir Ibrahim Idris shine shugaban sashen Hausa na Radio France International.
Babu abin da za mu ci a wannan lokaci sai godiya ga Ubangiji wanda ya dafa mana tun daga ranar da aka fara watsa shirye-shirye na farko ranar 21 ga watan Mayu na shekarar 2007 zuwa yau da ake bikin cika shekaru 19 da wannan aiki.
Wasu daga cikin masu sauraron RFI Hausa sun bayyana dalilan da suka sa suke ci gaba da bibiyar tashar.
Sunana Muhammad Ɗayir ɗan Adam daga nan na ba 28 Oko Baba Lagos, tarayyar Najeriya. Na fito ne da shirin abin da ake cewa burucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya.
Assalamu alaikum RFI. Suna na Sani Alhaji Mamman daga nan Zandar da Magaram. RFI Hausa akwai wanda suke emission wanda suke haka da muke karuwa da su, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdulrazak, yana ƙara mana ilimi sosai, kuma in labarun ka je a labarin Radio France to gaskiya gaskiyan ne.
Bashir Ibrahim Idris ya ce sauye-sauyen fasahar zamani sun taimaka wajen kara kusantar tashar da masu sauraro, musamman ma ta kafafen sada zumunta da yanar gizo.
Daga rediyo yanzu abin ya faɗaɗa zuwa kafofin sada zumunta da yawa. A taƙaice dai babu abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji.
Yayin da RFI Hausa ke cika shekaru 19, masu sauraro na ci gaba da bayyana tashar a matsayin ɗaya daga cikin kafafen yada labarai masu sahihanci da amana.
To an gaishe da Michael Kuduson. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta sake gagarumin kamu na ƙwayoyin da darajarsu ta kai naira biliyan 480 tare da kama 'yan asalin ƙasar Mexico. Wata sanarwa da mai magana da yawun NDLEA ya fitar a Laraba nan ta ce hukumar ta tarwatsa gungun masu safarar ƙwayoyi a Najeriya da Mexico. Hukumar ta kuma ce ta gano haramtaccen kamfanin sarrafa ƙwayoyi mafi girma da ta taɓa gani a yankin Ijebu na jihar Ogun. Yayin da yau ake gudanar da zaɓen fitar da gwani na gwamnoni da jam'iyyar APC ta shirya a wasu jihohin Najeriya, fadar shugabancin ƙasar ta jaddada cewa ya kamata a bar mambobin jam'iyya su zaɓi gwanin da suke so ta hanyar gaskiya. Yanzu haka dai idanuwan 'yan Najeriya sun karkata ga jihohi irin su Gombe, Kano, Adamawa da Legas domin ganin yadda wannan fafatawa za ta karkare. Ko yaya masana siyasa ke kallon janyewar wasu 'yan takara bisa dalilai da suka kira na rashin gaskiya da adalci? Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasa ne daga Najeriya.
Na farko dai ba a gina shi kan tsarin demokaradiyya ba, wanda za a ba wa 'yan jam'iyya su fito su zaɓi wa'anda suka ga za su sun dace su tsaya wa jam'iyyar su wannan takara. Sannan na biyu kuma da aka ce za a yi tsarin maslaha, to wannan kuma shi ma ba demokaradiyya ba ne, kuma musamman da ya kasance cewa wa'anda za su yi sulhun sun fito suna goyon bayan wasu 'yan takara. To duk inda kuwa aka rasa demokaradiyya kuma aka rasa adalci wajen fitar da 'yan takara, wannan zai kai ga ƙorafe-ƙorafe da ma rigingimu. Faɗar da shi shugaban ƙasa ya yi kawai ina ga ya faɗa ne domin siyasa, domin shi kansa ai abin da i kenan aka ɗauke shi ba wanda aka bari ya yi takara. Da haka wannan shi ya ba wa gwamnoni damar su masu aiwata irin abin da shi shugaban ƙasa ya yi.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasa daga Najeriya. To nan hukumomi a Najeriya ne suka tsaurara matakan bincike a kan iyakokin ƙasar domin hana shigar cutar Ebola. Hukumomin lafiya sun tabbatar da cewa babu wani mutum da aka gano ya kamu da cutar Ebola a Najeriya a halin yanzu. A Kamaru, hukumomin tsaro ne suka kaddamar da wani samaman haɗin gwiwa a jihohin arewacin ƙasar domin kakkaɓe ayyukan gungun wasu 'yan daba masu kwacen babura da ke zama ajalin masu amfani da babura, musamman 'yan kabu-kabu.